Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sunana Muhammad Sani Mai Jama'a.
Na'am.
Sarkin sana'ar Sarkin Kudin Katsina, hakimin Danja.
Na'am, to barka da zuwa.
Ina so in yi amfani da wannan dama domin in taya mai girma Sarkin Kudin Katsina murnar ƙaramar sallah ga da magadan shi su 12.
Wannan gaskiya ne.
Kamar Sarkin Fulanin Danja, Alhaji Yazid Abubakar, da mai girma Sarkin Jiba, Magajin Jiba, da mai girma Magajin Tandama, da mai girma Magajin Majedo, da mai girma Magajin Tsangamawa, da mai girma Magajin Dauraku, da mai girma Magajin Bazanga, da mai girma Magajin Ɗan Mai Gauta, da mai girma Magajin Cediya, da mai girma Magajin Kahutu, da mai girma Magajin Dabai.
Sabon magajin garin Dabai.
Da mai girma Magajin Kokami. Ina yi masu murnar ƙaramar sallah. Allah maimaita mana.
Amin.
Allah maimaita mana.
Amin, amin, ranka dai. Dai wata shawara zaka ba mu dangane da sana'a yi kuma?
Abin da zan ba da shawara musamman ga 'yan uwana matasa.
To, muna sauraron ka.
Akan abin da ya shafi sana'a. Ita sana'a wani abu ce, wata abu ce wadda ana iya haɗa ta da komi, musamman akan harkoki na nema ko kuma na sana'a.
Kamar yaya?
Sana'a tana iya haɗuwa da noma, tana iya haɗuwa da kiwo, tana iya haɗuwa da aikin gwamnati. Kowane za ka iya haɗa shi da sana'a, kuma insha Allahu za ta zama jigo, za ta kuma taimaka, za ta kuma kawo ci gaba akan dukkan ka haɗa, dukkan abin da ka haɗa da shi za su abin ga. Muna ƙara ba da shawara ga matasa.
Ta wani ɓangare kenan?
Musamman akan harkar ilimi. Neman ilimi abu ne mai kyau, kuma abu ne mai mahimmanci.
Ƙwarai ma kuwa.
Kuma abu ne mai fa'ida da kuma taimaka ma rayuwar ɗan adam.
Wannan gaskiya ne.
To, muna ba da shawara ga matasa, kada mutum ya ce lalle shi sai ya yi aikin gwamnati.
Na na.
Shi ita rayuwar ɗan adam wani tsararren al'amari ne. Ko da kana sana'a, kana kan sana'a, kan Allah Ubangiji ya ƙaddarta za ka yi aikin gwamnati, to ba za a ce wai don kana da sana'a ba ba za ka yi aikin gwamnati ba. Ba wani abu ne ba wannan. To muna ba da shawara ga matasa ƙara mai da hankali, kamar yadda muka sani ko kuma muke faɗi ko kuma ake faɗa, ita ƙaramar hukumar Ɗanja ƙaramar hukuma ce wadda Allah ya sa albarka a cikinta.
Kamar da me da me kenan?
Musamman akan abin da ya shafi sana'a, wanda dukkan wanda yake sai dai a ce wannan rago ne, amma ba za a ce bai da sana'a ba.
Musamman matasan garin Danja, ranka ya
Ko kuma a ce ya kasa yin sana'a, wanda Allah albarkace mu da wurare na sana'o'i.
Mai babban jari ko mai ɗan ƙaramin jari?
Ga mai ƙaramin jari da mai babban jari da wanda ma bai da jari.
To ranka ya daɗe, har ma wanda bai da jari kenan zai iya sana'a.
In har mutum zai yi haƙuri, to insha Allah za a samu duk irin ci gaban da ake so da kuma irin fa'idojin da ake nema, amma fa sai an yi haƙuri. Ita sana'a wani abu ce ko kuma wata abu ce wadda Shi kamar jinjirin yaro ne.
Ranka ya daɗe, ban gane ba, ka ce jinjirin yaro.
Ba zai yiwu ba kai da ke da yaro jinjiri wanda ake goyon shi ko kuma ake renon shi, ka ce za ka haɗa shi da wanda ƙila yana da ɗan shekara 20 da wani abu ko 30 da wani abu.
Ok, wannan gaskiya ne.
Ka ce in ya ce ƙila zai iya ce ma ɗan shi tashi ka tafi gona, saboda adadin girman shi ko kuma shekarun shi sun kai. To kai wanda ke da wannan ƙaramin yaron, sai fa ka rene shi, sai kuma ka yi haƙuri da shi, sannan ya kai wani adadi wanda yau da kullum in dai har za ka yi haƙuri za ka zo wurin kai ma wanda za ka aike shi, ko shi da kanshi zai ce, "Baba, zan tafi wuri kaza," ko zan je ma kaza. Kamar sai an yi haƙuri. Ba zai yiwu ba ka zo wurin koyon sana'a ko inda ake sana'a sai ka zama mai haƙuri, sai ka zama mai biyayya, sai ka zama mai haƙuri da biyayya. Sannan in aka riƙe wannan, to insha Allah za a kai duk inda ake tunanin cewar ake sa a kai.
Na'am.
Amma sai an yi haƙuri. Idan Allah ya sa aka yi haƙuri, to in Allah ya yarda za a samu ci gaba, za a abu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, sarkin sana'a, sarkin kudun, hakimin Danja. Godiya muke, Allah ya saka da alkhairi. Alhaji Sani mai jama'a Danja kenan, mun gode. A ranka daɗe, wai yaya harkar sana'a take ne?
Kamar yadda faɗi ma, ta harkar sana'a wata abu ce wadda tana buƙatar haƙuri da kuma jajircewa. To dukkan wanda ya riƙe wannan, ya yi haƙuri, ya kuma tsaya ya jajirce, ya ɗauka cewar wannan abin da yake yi, to insha Allah wata rana shi ke riƙe da wannan hidima, in Allah da wata rana za ta riƙe shi har ma ya kai ga ya nemo mataimaka. Sannan kuma kamar da abin ga ita sana'a wata abu ce wadda tana ƙara sa mutum dakewa da kuma juriya da kuma dakewa ta zuciya, wanda ko da ma'aikacin gwamnati ne idan yana sana'a, to insha Allah za ka same shi, ba za ka same shi da matattar zuciya ba, ba za ka same shi da raguwar zuciya ba. Abinda zai ƙara birge ka, wasu za ka ga ma'aikatan gwamnati ne, wani za ka ga ya dawo daga wurin aiki, amma cikin ikon Allah yana da ƙila yana da mota, za ga ya ɗan ɗauki ya je tasha, an ɗan bashi fasinja, ya je ya dawo, zai samu abin da zai cefane ko zai hidima iyalin shi. Wani abin da ya samu ba tare da ya jira albashin shi ba. To yana daga kaɗan kenan daga cikin muhimmancin sana'a. Kuma insha Allah har da yana yin wannan, za ka ga ba za ka lissafa shi a cikin mutane ba irin waɗanda suke gurɓatattun mutane ko kuma ɓata gari ko kuma masu yi ma aikinsu zagon ƙasa.
Wannan gaskiya ne, ranka daɗe.
Ma'ana ba za ka same shi cikin masu irin an san na goro ba. To wani kuma za ka same shi mai yiwuwa ƙila ba mashin ke gare ba, mota ke gare shi, mashin ke gare shi. Za ka same shi da ɗan mashin, da mashin ɗin shi ya fito zai ɗauki fasinja ya kai nan ya kai nan. Ita ma sana'a ce, za ta kare mai mutuncin shi, za ta kuma taimaka mai a ɓangaren wasu harkoki musamman na yau da kullum.
Wannan gaskiya ne, ranka ya daɗe.
Sai ka ga wata ƙila ya zo ba tare da ya tagayyara ba ko kuma ya takura ba.
Kwarai kuwa.
Ko kuma yana zuwa ya ce a bashi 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 wurin masu sana'o'i, ka ji an ce wane bai biyan bashi ko kuma wane kaza wane kaza da sauransu. Har idan yana haɗa da wannan, zai samu sauƙin wannan cikin ikon Allah.
A ranka ya daɗe, ya lamarin tsaro yake a wannan gari namu?
Akan abin da shafi harkar tsaro, ba abin da za mu yi ma Allah sai dai mu ƙara gode mishi, saboda Allah ya ba mu shugabanni masu kishin ƙaramar hukumar Ɗanja, masu son ci gaban ƙaramar hukumar Ɗanja, masu son su ga ƙaramar hukumar Ɗanja ta zauna lafiya.
A kamar suwa suwa kenan?
Musamman shi ubanmu kuma jagoranmu.
A wa kenan?
Mai girma Sarkin Kudin Katsina, Hakimin Ɗanja, wanda a shirye yake Dukkan abin da zai sa ga Ɗanja ta zauna lafiya shine babban burin shi.
Allah ya saka mai da alkhairi.
Dukkan abin da zai sa ka abin, duk abin da bai kama Ɗanja ci gaba da kwanciyar hankali, mai girma Sarkin Kudin Katsina a shirye yake da ya ba da gudunmuwar shi da ya ga Ɗanja ta zauna lafiya. To shi kuma Allah ya kawo ɗaya daga cikin 'yan majalisar shi, kuma ɗan shi, kuma shugaban ƙaramar hukumar Ɗanja, wanda shi ma yana da ra'ayi irin wannan, shi ma a tsaye yake akan haka, wanda mun tabbatar da cewar dukkan abin da ya shafi harkar tsaro da ya ga Ɗanja ta zauna lafiya shine babban burin shi, shine buƙatar shi.
Allah ya sa, Allah kuma ya tabbatar.
To, wanda cewar ya yi abubuwa wanda suka tabbatar mana da cewar yana son, yana kishin ga Ɗanja ta zauna lafiya, shugaban ƙaramar hukumar Ɗanja, Honorable Raba Tambaya. To kuma ya Allah ya haɗa mu da ya kawo mana DPO, Director SS Civil Defense, wanda suna da hali irin nasu, irin na mai girma Sarkin Kudin Katsina da mai girma shugaban ƙaramar hukumar Ɗanja, wanda a shirye suke ba dare ba rana, kuma Allah ya ba su mataimaka na gari, wanda da an ji ƙyas suna bakin iya ƙoƙarinsu, suna kawo ɗauki da gudunmuwa. Cikin ikon Allah, dukkan al'ummar ƙaramar hukumar Ɗanja mun gamsu da cewar suna kishin mu, suna kare rayukanmu da dukiyoyinmu, suna kuma bakin iya ƙoƙarinsu. Muna masa addu'a, muna ma ƙaramar hukumar Ɗanja addu'a, Allah ya zauna mana da ita lafiya. Dukkan abin da yake mana barazana, wanda yake tunanin ya bi waɗanda suke tunanin sun fi ƙarfin mu, to Allah ka fi ƙarfinsu.
Amin.
Allah ka rusa shirinsu da tanadinsu.
Amin.
Wanda suke tunanin cewar ba mu da yadda za mu iya da su, to Allah kai ne ke da iyawa. Allah ka taimake mu, ka ba mu nasara, ka karya dukkan zalunci da azalumai. Sannan sai mu ƙara yin godiya wurin malamanmu, limamanmu da kuma malamanmu.
Allah ya saka musu da alkhairi.
Wanda suna bakin iya ƙoƙarin su akan abin da ya shafi Ɗanja, Ɗanja ta zauna lafiya, Ɗanja ta samu ci gaba, al'ummar Ɗanja su zauna lafiya da kwanciyar hankali. Suna bakin iya ƙoƙarin su, wanda dukkan wanda ke ƙaramar hukumar Ɗanja ya gamsu da haka.
Sunna TV Magaji mai nika Ɗanja mata shaida ranka dai, wannan gaskiya ne.
Suke bi na su ga cewar Ɗanja ta zauna lafiya. Muna godiya da abin ga limamanmu da kuma malamanmu. Allah ya masa sakayya da alkhairi. Abubuwan da suke na alkhairi na su ga Ɗanja ta ci gaba ta kuma zauna lafiya, da addu'o'in da suke, Ubangiji Allah karɓa addu'o'insu, Allah kuma biya mana buƙatunmu baki ɗaya. Allah zauna mana da ƙaramar hukumar Ɗanja lafiya. Allah ya ƙaro ɗimbin arziki a ƙaramar hukumar Ɗanja. Dukkan abin da yake mana barazana,
Amin, ranka ya daɗe, amin. Sarkin sana'a, Sarkin Kudu, hakimin Ɗanja. Amin, amin. Allah ya amshi wannan addu'a ta. Amin.
Wanda zai iya cutar da mu, Allah kada ka ba dukkan masu niyya ko buri damar ko kuma sa'a cutar da mu da suke tunani, Allah kada ka ba su iko.
Amin, amin, ranka ya daɗe, amin.
Allah ka rusa shirinsu da tanadinsu, ya Allah ka kawo mana ɗauki da gudunmuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. A ranka ya daɗe, wani lokaci za ka yi mana dangane da ƙaramar hukumar Ɗanja?
Mu al'ummar ƙaramar hukumar Ɗanja, akan abin da ya shafi gwamnati, ba abin da za mu ce dai mu ce Allah ya saka da alkhairi. Ba kuma abin da za mu yi sai dai godiya ga gwamnatin jihar Katsina bisa ga irin gudunmuwa da kuma taimako da ta yi wa masu sana'o'i, wanda dukkan wanda ke ƙaramar hukumar Ɗanja ya san wannan, ko wanda ke zuwa ƙaramar hukumar Ɗanja ya san cewar abin da za mu faɗi, cewar wanda ma bai san Ɗanja ba, ƙila bai taɓa zuwa Ɗanja ba, in ya san wani wanda ke Ɗanja ko kuma wanda yake zaune a Ɗanja, ƙila in zai tambaye shi ko da a waya ne, zai tabbatar mai da cewar abin da muka faɗi lalle haka yake.
Ranka ya daɗe, haka yake kamar yaya?
Wanda cewar tarihi ya nuna cewar tun ba mu, ƙaramar hukumar Ɗanja tana buƙatar dam tun daga lokacin Sardauna har zuwa wani lokaci da muke ciki. Kuma Allah ya tabbatar mana da wannan dam ɗin da muke ta sa ran zuwan shi, ko kuma ake sa ran zuwan shi tun zamanin magabatanmu. To lallai wannan gwamnati ta yi bakin iya ƙoƙarinta, ta kuma taimaka, ta kuma tallafa, ta kuma ba da duk irin gudunmuwar da ya kamata ta ba da. Wanda cewa yana daga cikin matsalar da ke damun ƙaramar hukumar Ɗanja, matsalar ruwa, saboda Ɗanja gari ne wanda ake noma na rani da na damana. To noman damana wani al'amari ne na Ubangiji, wanda ruwa ne daga Allah, wanda cewar dukkan wanda ya san noman damana ya san cewar ruwan sama ne ake yi, shine ake amfani da shi wurin noma. Wasu ƙananan hukumomi ko kuma jihohi da suka ci gaba ba sun yi amfani da shi, sun yi noman damana, sai kuma su datse shi, shine dam kenan. Domin in Allah ya kai mu za mu ce rani ko kuma kaka, sai a amfani da shi, shi kuma a wurin noman rani. To wannan matsala tana daga cikin abin da ke damun al'ummar Ɗanja, saboda Allah ya sa Ɗanja muna bakin iya ƙoƙarin wurin noma na rani, to amma muna da ƙaranci na ruwa, wanda dukkan wanda ke Ɗanja yana cikin damuwa, ko kuma wannan damuwar tana jaza asarori ga masu sana'o'i.
Wannan gaskiya ne ranka da, amma da kenan, saboda yanzu ai mun samu sa Allah ta'ala ya taimake mu ko insha Allah.
Allah ya kawo wannan gwamnati zuwa yanzu, ina tabbatar ma da cewar in yanzu ka ji za ka ga cewar Ɗanja, in na ce ma akwai dam, in yanzu ka je inda dam ɗin za ka tabbatar da gaskiya ne.
Ranka ya Sunna TV magaji mai nika Ɗanja ma ta je ta gano shi ta kuma shaida.
Kuma ina da tabbacin cewar insha Allah duk ruwan da aka yi baya na wannan damana da muke ciki, wanda aka yi baya da kuma wanda muke sa ran za a yi nan gaba, muna kyautata zaton cewar idan muka yi noman damana, muka yi amfani da shi na yau da kullum, to insha Allah ruwan ba zai kwaranye ba haka da ya tafi wasu jihohin. In Allah dana nan ƙaramar hukumar Ɗanja, Allah ya taimake mu da mai girma gwamna Alhaji Aminu Bello Masari, shine sila ta taimaka mana cewar dam ɗin Ɗanja ya tabbata. To kuma Allah ya tabbata mana da shi.
Wannan gaskiya ne, alhamdulillah.
Abin da za mu ce sai dai mu yi godiya kuma saka mu yi mai addu'a Allah saka da alkhairi.
To ranka zai dama wannan ita kaɗai ce damuwar tamu?
Muna da wata damuwar bayan wannan. Ƙaramar hukumar Ɗanja ba mu da banki, wanda tarihi ya tabbatar mana da cewar an ba da dama jihar Katsina za a gina banki guda biyu. Da ya ba da kafar mahaifar shi na biyu ce a zo a yi a Ɗanja. To wannan babu abin da za mu ce sai godiya, mun gode, Allah saka da alkhairi. To akwai abubuwa da dama wanda lokaci ba zai bari mu faɗe su ba, waɗanda ci gaba ne, waɗanda ba mu ma sa ran za ba lokacin su ya zo, amma yanzu Allah ya kawo mana su, kuma suna ta abin ga sanadiyar wannan gwamnati. To shi kanshi mai girma gwamna muna mai murna tare da fatan alkhairi na gama tenuwar shi ta ɗaya da ta biyu lafiya. Muna fata wanda zai gaje shi, Allah Ubangiji ya sa shi ma ya kawo ci gaba mai ma'ana mai kuma amfani. Muna godiya, Allah ya saka.
Amin. Sarkin sana'a, sarkin kudu, hakimin Ɗanja, Allah ya saka da alkhairi. Yawwa, ranka ya da yanzu wace godiya za ka yi mika da goron sallah zuwa ga yan da abokan zuwa ga iyaye kuma?
Wannan kuma godiya muna fatan ta zama goron sallah ga uwayenmu, yan uwanmu, abokanmu, abokananmu da kuma wasu daga cikin ƙannenmu ne, waɗanda mai girma sarkin kudin Katsina ya naɗa mu tare da su domin mu zama mataimaka mu kuma kama ƙaramar hukumar Ɗanja ci gaba.
To Allah ya taimaka mana.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Ba zan iya manta ba ko kuma lokaci ba zai bari ba a ce na kira kowa da
Wannan gaskiya ne ranka jire, saboda akwai yawan members.
Amma akwai mutane da dama, akwai garkuwan Ɗanja Alhaji Ibrahim Adamu SK, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Akwai Ciroman Ɗanja Honorable Shamsu Gambo Dabai. Akwai ɗan masanin Ɗanja, Honorable Kadi Alhaji Adam Yarima. Akwai Dallatin Ɗanja. Akwai da dama waɗanda mutane lokaci ba zai bari mu faɗe su ba, amma duk da haka za mu bakin iya ƙoƙarin mu wurin kawo wasu daga ciki. Akwai Sardaunan Ɗanja, Honorable Yakubu Nuhu, su ma suna bakin iya ƙoƙarin su, wanda daman wannan sarauta abin ga wannan naɗi da aka yi masu ya same su akan hanyar kama ƙaramar hukumar Ɗanja ci gaba. Akwai Matawallen Ɗanja, wanda shi ma mutum ne mai ƙoƙari, mai kuma jajirce, mai sai ƙaramar hukumar Ɗanja ta ci gaba. Akwai Madawakin Ɗanja, wanda shi ma shi ne babban burin shi. Akwai sarkin noma a ƙaramar hukumar Ɗanja, Alhaji Abdullahi Sarkin Baƙi, wanda shi ma tabbas suna da ra'ayi irin wannan kuma yana da bakin yana abin ga. Akwai sarkin noma rani, wanda idan ka tsaya ka duba waɗannan sarautu da aka yi, kowa an tsaya an duba, an tace, an ga cancanta, an tabbatar da cewa abin da aka ba mutum zai iya wakilcin jama'a da aka ce ya je yi, to an tsaya an duba an ga zai iya. Ita sarauta wata abu ce, ba wai a ce ma amma sarauta ba a ji ana ranka da ranka da a. Idan al'umma ka suna buƙatar ci gaba, ka yi bakin iya ƙoƙarinka na ganin cewar ka kawo masu ci gaba. Idan al'ummar da kake shugabanta suna cikin wata damuwa, to ka shiga ka fita, ka bi duk hanyoyin da kake ganin cewar za ka bi domin ka ceto su daga wannan kunci da suke ciki. Idan al'ummar da kake shugabanta ko kuma ke wakilta suna da wata buƙatuwa, to ka shiga gaba, ka yi bakin iya ƙoƙarinka domin buƙatar su ta biya cikin ikon Allah. Idan aka yi maka rawani, ba wai ka zo ka dinga ana ranka daɗe ranka daɗe ba, a ka dinga kewaye al'umma kana sanin cewar me damuwarsu, me buƙatunsu, me koken da suke da shi. Dukkan damuwar da suka zo da ita ko kuma koken da suke da shi ko kuma buƙatuwar da suke da ita, sai ka tsaya ka duba ka ga wannan koke ina ya dace ko kuma ya kamata a kai wannan koke domin a samu biyan buƙatar da ake nema. Duk da dai cewar hanyoyin da suka fi mahimmanci ko kuma suka fi dacewa, gwamnati da masarauta da hukumomi na tsaro su ne manyan hanyoyinmu waɗanda insha Allah idan ka bi za ka abin nan. Saboda in ka duba bukatun nan, bai wuce matsala ba kila ta tallafi ko wata damuwa ko makamancin irin wannan. To duka dai damuwar da abin ga idan ka ɗauka kai masarauta, al'umma waɗanda muke jagoranta ko kuma muke wakilta, ranka daɗe, suna cikin yanayi iri kaza ko kuma suna da buƙatuwa iri kaza. To ina da tabbacin cewar hakiminmu mutum ne wanda yake so ga al'umma sun ci gaba, mutum ne wanda yake da burin ya ga al'umma in suna cikin damuwa ya za a yi a samu sauƙi wannan damuwa da ake ciki. Mutum ne wanda yake sai ga al'umma suna ci gaba. Mutum ne mai girma Sarkin Kudin Katsina, mutum ne wanda yake so a kowane lokaci ga al'ummar shi suna cikin farin ciki.
A to ranka zai da yanzu wani kira za ka yi zuwa ga shugabanni na kungiyoyi da ke karamar hukumar Danja?
Ina kira ga shugabanni na ƙungiyoyi na 'yan kasuwa na ƙaramar hukumar Danja. Akwai Alhaji Aminu Lawal Danja, shugaba ne kuma jigo ne na al'umma na masu kasuwanci da sana'o'i a ƙaramar hukumar Danja, wanda ba za mu iya mantawa da su ba akan ƙoƙari da suke yi ko kuma yake na kawo ci gaba.
Akwai Alhaji Ibrahim Ahlan Wasalan, saboda ƙungiyoyin guda biyu ne, kada ce na ce shugaba kuma ce na kawo abin ga ƙungiyoyin guda biyu ne. Akwai da shi Amin Laula yake wakilta, yake shugabanta, akwai da Alhaji Ibrahim Ahlan Wasala yake abin ga. Shi ma muna yaba irin ƙoƙari da kuma jajircewa da suke yi, musamman na wurin gyara da kuma shawarwari ga mutane waɗanda musamman waɗanda suke sana'o'i, wanda a shirye suke. Mun tabbatar da cewar musamman shi a abin ga dukkan su da Alhaji Ibrahim Ahlan Salan ɗin da Amin Lawal ɗin suna bakin iya ƙoƙari na su ga Ɗanja ta ɗinke ta zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Suna bakin iya ƙoƙari su ga Ɗanja ta zama takin da ake mata gari mai albarka, albarka ta ƙara shigowa Ɗanja.
To ranka yi wai da gaske ne sana'a tana lalata mutuncin ya mace, musamman budurwa? A wannan zamanin namu za a ga wasu da yawa sun je an ɗin kira musu ƙaton ciki, sun zo sun haihu a gidan iyayensu ta hanyar yin talla. Ranka yi
Ga uwayen yara, ba muna nufin kada su yi sana'a ba, ba kuma muna raina sana'a da suke ba, ba kuma muna raina ƙoƙarin da suke ba akan abin da ya shafi yaransu.
A kamar yaya, ranka ya daɗe?
Kamar da na faɗi maka, dukkan mutum ko kuma dukkan ɗan adam ya fi kowa son ya ga 'ya'yan shi sun zama mutane na gari, ya fi kowa son ya ga 'ya'yan shi sun samu tarbiyya mai kyau.
A me yasa ka ce haka, ranka daɗe?
To wasu sai mu ce misali kamar sakaci, wasu kuma rashin kulawa, wasu kuma rashin mai da hankali a kan abin da ya shafi yara waɗanda aka tura talla.
A me yasa ka ce haka, ranka daɗe?
Musamman mata ko kuma 'yan mata masu talla. Muna ƙara ba da shawara ga uwayen yara da kuma uwaye, ma'ana maza da mata. Muna kira a gare su, muna kuma ba su shawara. Dukkan wanda ko kuma wacce ta san ta ɗora ma 'yarta talla, a kowane lokaci kafin ta tafi talla akwai nasiha da ya dace ta da ta yi mata ko kuma ta ƙara yi mata akan nasihohin da take mata. Wance, ki ji tsoron Allah. Wance, na ɗora maki wannan talla. Wance, nauyin da Allah ya ɗora mana na tarbiyyar ki, ki zama mace ta gari, ki zama mace mai tarbiyya. Dukkan abin da ke san cewar zai taɓa mutuncinmu ko kuma ya taɓa mutunci ki, duk abin da ya taɓa mutuncin ki ya taɓa mana mutunci. Wance, muna baki shawara, wannan talla da kika fita, ba mun ce lalle lalle ba kin je kin sayar. Abin da Allah ya sa kika yi, ki dawo. Dukkan wanda yake wannan, wanda ke ga cewar mutumin banza ne ko kuma mai son ya taɓa mutuncin ki ne, to mana sai taɓa mana mutunci. Dukkan abin da ke ganin cewar ko da zai sayi kayayyakin ki duka ya zama maki da mutunci, to in ya fa zama maki da mutunci, kin zama mana da mutunci. To nasihohi makamantan irin waɗannan, na san cewar ba lokaci wanda za mu tsaya mu yi bayani, kuma ko da ma da lokacin, na tabbatar da cewar akwai nasihohi waɗanda ma ni ƙila ban kawo su ba, amma misali ne wanda idan dukkan wanda ke fita ko kuma yake hulɗoɗin shi a waje ya san cewar halin da muka tsinci rayuwarmu a ciki yanzu akan abin da ya shafi tarbiyya ta 'ya'ya mata. Akwai mutane waɗanda za mu iya kiran su, sai mu kira su kamar ɓata gari ko kuma masu son lalata tarbiyya ta 'ya'ya mata.
A ranka je, to su menene burin su irin waɗannan mutanen?
Wanda su babban burin su ga cewar an ɗoro ma yarinya talla. Suna ganin cewar talla ita kamar lasisi ne na kiran mace ga mutumin banza. Wani mutumin banza ne ya san cewar idan ba da talla ya ga yarinya ba, ba hanyar da zai mata magana. To amma idan ya ganta ta ɗauko talla, Tana yana da lasisi da zai mata magana.
A ranka dai, lasisi kamar yaya?
Zai zamanto cewar tun yana mata maganar banza ba ta kula shi, tun yana mata maganar banza ba ta mai da hankalinta a kai. To Allah ya kyauta, ba mu fatan dai abin ga, amma dai a kula.
A to wai ranka daɗe, wannan laifin iyaye mata ne kaɗai ko akwai na maza?
Wasu kuma laifin mu uwaye maza ne, ba za a ce ba abin gaba, amma haƙƙi ne ga uba akan abin da ya shafi tarbiyyar ɗa. Dukan aka ce ɗa, mace da namiji, duka kowane ɗa ne. Wani ya kamata duk inda ya san shi na kaiwa tana zuwa talla, to ya zamanto akwai wani aminin shi wanda ƙila zai iya ba shi shawara ko kuma zai iya sa shi, wancan ‘yata wancan na kawo talla, ka san al'amari na yaro ko kuma sha'anin yaro. Da Allah a kula, duk abin da aka gani tana yi na kuskure a mata nasiha. Wanda aka ga cewar in an mata nasiha in ba ta ɗauka ba, da Allah a sanar da ni ko kuma a sanar da mu, domin shi ɗa na kowa ne, domin mu san matakin da.
To ranka daɗe, amma fa kar ka manta iyaye mata akwai fa an bari dai a ji a bakinka.
Bayan wannan, ita kuma uwa mace kada ta mai da hankalinta akan wance ta je ta ɗauki kayan kaza ta sido, duka bata ɓatar da ko kwabo ba. Ita kuma tana ganin tata an ɗora mata talla ko ta ɓatar da wani abu ko kuma bata saida ba. To ta tsaya ta duba, ta natsu, ta kuma mai da hankalinta akan abin da ya shafi wannan. Sannan idan kuma an dawo daga tallai, ba wai yarinya ta dawo talla ba ta kawo kayayyaki ta ce ga cinikin da ta yi, kawai a ce je ki yo cefane da sauransu. A'a, ta tsaya ta natsu akan ita kanta ita ta yadda ta fita haka ta dawo. Ƙila ta fita cikin farin ciki, ta dawo cikin damuwa. Wancan menene ya sa maki damuwa, me ya ɓata maki rai? Ƙila mai yiwuwa wani ita mutum mai kirki ce, wani ya mata magana banza, wannan bai ɓata mata rai. Sannan a kula da ita kanta, kamar yadda masu iya magana suka ce ciwon ya mace na ya mace ne. Akwai maganganu waɗanda ƙila bai kamata in faɗe su a nan ba, ko kuma ƙila matsayin namiji ban ma san su ba. Shi yasa na ce ciwon mace na ya mace ne. Sai ka ga wasu, ba duka ba, saboda ba za a taru ba a zama ɗaya. Wasu daga ciki, Allah kyauta, sai ka ga saboda sakaci da ko kuma rashin ko in kula, wani abin yana faruwa, amma su baki ɗaya hankalinsu da tunaninsu ma bai kai ba su fahimta, sai abin ya kai inda ƙila ya yi muni ko kuma waje ma duniya ta fara surutu a kai, sannan ya ga uwa mace wai ta zo lokacin za ta abin gaba. To ya kamata mu sani cewar sana'a hanya ce ta kare mutunci, sana'a hanya ce ta taimakon kai da kai, sana'a hanya ce ta taimaka ma uwaye a wurin 'ya'ya ko namiji ko mace. Sana'a hanya ce ta kare mutunci, sana'a hanya ce ta ci gaban rayuwar ɗan adam, sana'a hanya ce ta ɗaukaka da neman arziki, sana'a hanya ce ta ƙara daraja da martaba a wurin 'ya mace. To kada mu ɗauka cewar, ko kuma maza su ɗauka cewar dukkan macen da suga tana sana'a su ɗauka mutum mai banza ce. A ba haka ba ne ba. To kada su ɗauka cewar dukkan macen da aka ga cewar tana sana'a ba ta da gata ko kuma ba ta da abin, a ba haka ba ne ba. To amma dai uwaye muna ba da shawara a kula, a kula, a kuma mai da hankali akan abin da ya shafi tarbiyya ta 'ya'yanmu, musamman mata, amma har da maza. Akan abin da ya shafi tarbiyya ta 'ya'yanmu musamman mata, su ma mazan haddasa, amma dai ba kamar maza mata. Mu mai da hankali, mu mai da hankali, mai ta kuma addu'o'i. Allah shirya mana zuri'a, Allah ya ɗauki ƙaramar hukumar Ɗanja, Allah ya ƙaro ɗimbin arziki a ƙaramar hukumar Ɗanja.
Amin. Amin. Ranka daɗe, sarkin sana'a, sarkin kudu, hakimin Ɗanja, Allah ya marayu albarka mun. Yawwa, godiya muke Alhaji Sani mai jama'a, lokacin da muka ɗiba muka ya riga ya mun gode, Allah saka ma da alkhairi mai.